Tasha tamu ta African Story, wadda muke karanto muku labaran littattafai da kuma tatsuniyoyi wanda suka shafi al'adun Afirka da kuma sauran abubuwan da suka shafi Afirka.
Mu'ujizar ɗan daji. A ƙauyen Garuruwa, ranar da Aminu ya bar gida ya shiga cikin dajin 'Yar Gauɗe, mutane da yawa sun fara rashin nutsuwa. Abokan Aminu sun yi tunanin zai dawo da hanzari kamar yadda ya saba idan ya fita dajin. Amma wannan karon tafiyar ta ɗauki lokaci fiye da yadda aka zata. A gida, mahaifiyar Aminu, Hajiya Asabe, tana zaune a gefen tagar ɗakinta, hannunta rungume da mayafi, idanunta sun yi ja saboda kuka. Kowane lokaci tana juyawa zuwa Ka'aba tana roƙon Allah ya dawo da ɗanta lafiya. Wani lokacin za a ganta a bakin ƙauyen tana yawan zuwa duba idan Aminu zai bayyana, amma babu alama. "Ya Allah, ka dawo min da ɗana lafiya, shi ne hasken zuciyata," Hajiya Asabe ta ce, hawaye suna gangarowa daga idanunta. Mahaifin Aminu, Alhaji Musa, yana tsaye a bakin ƙofar ɗakinsa, yana kallon matarsa cikin tausayi, amma ba zai iya ce mata komai ba, saboda ya san cewa halin da suke ciki yana da wuya. A cikin ƙauyen, mutanen gari sun fara yin zance game da tafiyar Aminu, suna tsoron kada wani abu ya faru da shi a cikin dajin. Wasu daga cikin tsoffin ƙauyen sun yi tunanin cewa ƙila aljanu ne suka ɗauke shi, domin sun san labarin halittun sihiri da ke zaune a cikin dajin 'Yar Gauɗe. A kowane ƙoƙari da iyalansa suka yi, babu wanda ya san inda zai iya zama ko abin da zai faru da shi. A cikin masallacin ƙauyen, malamai sun fara yin addu'o'in neman Allah ya kare Aminu daga duk wani abu mai hatsari. An tattara mutane a cikin masallaci, kuma jama'a suna cikin damuwa da alhini. "Ya Allah, ka kawo mana Aminu cikin lafiya, ka kare shi daga duk wani abu da zai cutar da shi," malamai ke cewa yayin da mutane suka riƙa karanta addu'o'i cikin tsananin tawakkali. Aminu kuwa yana cikin daji, yana fuskantar ababen gwaji wanda zai gwada ƙarfin addu'arsa da tawakkalinsa ga Allah. Yayin da ya ci gaba da tafiya cikin duhun dajin, ya sake jin iskar sihiri tana shawagi a kusa da shi, tana ƙoƙarin tsoratar da shi. Amma Aminu ya san cewa imaninsa ga Allah ne zai yi masa kariya daga duk wani abu mai tsanani.